Saboda haka yana da kyau kowa ya danna mana alamar follow, wanda bai follow ba, wanda kuma tsoho ne ya daɗe a cikin wannan tafiyan ya danna mana alamar like domin ganin cewa wannan family namu ya daɗa bunƙasa. Yan uwa da abokan arziki sun abin nan wanda za su shiga makarantar mu za su iya mun magana. So da dama za ku samu wani duk wanda ya mun magana a TikTok, gaskiya messages sun yawa, barin ya buɗe na TikTok ba sosai, amma na WhatsApp insha Allah time to time ina iya ƙoƙari na. Ba sai ka kira ni a waya ba, kawai ka mun magana a WhatsApp. Ka yi haƙuri, idan ka ga ban reply ba ya kai awa 24, to ka sake mun magana. Kun gane? To haka ake yi. So a yau zan kawo mana wani abu ne wanda majority muke samu cakwakiya wajen shi, shine bambancin grammar Hausa da kuma grammar Turanci. A matsayi wanda na ɗan samu fahimta ni a nawa tunanin, ɗan abin da na sani nake bayarwa. So ka gani a Hausa, bari ce nan English, sai kuma ce nan Hausa. So wannan.